Farfesa Isa Ali Pantami ya janye daga zaɓen fitar da gwani na gwamnan jihar Gombe da APC ta shirya gudanarwa saboda wasu zarge-zarge. Tsohon ministan ya bayyana cewa ba a baiwa masu neman takara bayanan da suka dace kan wurin zaɓe da yadda za a tantance wakilai ba. Fitaccen malamin ya ce dama ya shiga neman takarar gwamna ne bayan kiraye-kirayen al'umma, amma yanzu ba zai iya ba saboda matsalolin. Tsohon ministan sadarwa da tattalin arzikin zamani Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami ya sanar da janyewarsa daga zaɓen fitar da gwani na kujerar gwamnan jihar Gombe ƙarƙashin jam'iyyar APC. Pantami ya bayyana cewa ya ɗauki matakin ne saboda abin da ya kira karya dokar zaɓe ta 2026 da kuma rashin sahihin tsarin gudanar da zaɓen fitar da gwani a jihar Gombe. Pantami ya fasa neman takarar gwamna a APC. Wannan dai na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da Barista Ibrahim M. Attahir ya fitar a madadin tafiyar Pantamiyya a ranar 19 ga watan Mayun 2026 a shafin Pantami na Facebook. Sanarwar ta ce, Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami ya janye daga shiga zaɓen fitar da gwani na kujerar gwamnan jihar Gombe ƙarƙashin APC da nuna adawa kan karya dokar zaɓe ta 2026 da kuma gazawar jam'iyyar na samar da sahihan hanyoyin tattaunawa da samun bayanai ga masu neman takara. A cikin sanarwar, fitaccen malamin addinin Musuluncin ya ce dama ya shiga takarar ne bayan kiraye-kirayen matasa, mata da sauran masu ruwa da tsaki a jihar. Sanarwar ta ce Pantami ya nuna cikakkiyar biyayya ga jam'iyyar APC ta hanyar bin dukkan sharuɗa da dokokin takarar gwamna. An bayyana cewa Pantami ne kaɗai daga cikin masu neman takarar gwamna a APC da ya tura wakili zuwa taron yarjejeniyar zaman lafiya da rundunar 'yan sanda ta shirya a Gombe a ranar 14 ga watan Mayun 2026. Pantami ya zargi APC da ɓoye bayanai. Farfesa Pantami ya ce duk da biyayyarsa ga jam'iyyar, an hana shi samun muhimman bayanai da suka shafi zaɓen fitar da gwanin. Ya ce lauyoyinsa sun rubuta wasiƙu zuwa sassa daban-daban na jam'iyyar APC domin neman bayanai kan tsarin zaɓen ƙato bayan ƙato da za a gudanar, amma babu amsa ko tantancewar karɓar wasiƙun. Sanarwar ta ƙara da cewa a dimokuraɗiyya dole ne doka ta zama jagora. Rashin bin dokar zaɓe ta 2026 da dokokin jam'iyya ya sa tsarin zaɓe ya zama marar inganci da rashin sahihanci. Pantami ya ƙara da cewa abin da ya faru a zaɓen fitar da gwani na Majalisar Tarayya da aka gudanar a ranakun 16 da 18 ga watan Mayun 2026 ya nuna cewa ba a baiwa 'yan ƙasa damar yin zaɓe yadda ya kamata ba, ba a gudanar da sahihin zaɓe ba. Sanarwar ta zargi shugabannin APC da gaza samar da bayanai kan wuraren tattara sakamako, tsarin kaɗa ƙuri'a da tantance wakilai da masu sa ido. Kazalika, tsohon ministan sadarwar ya ce har zuwa lokacin da ya sanar da janyewarsa, ba a sanar da shi wurin tantance wakili ko kuma yadda za a gudanar da zaɓen ba. Ya ce duk da umarnin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar na tabbatar da adalci da gaskiya a zaɓukan fitar da gwani, ba a aiwatar da hakan a Gombe ba. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.